Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tare. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanin labaran. Hukumar sadarwa ta Najeriya ta bayyana cewa dukkan wanda ta kama da sai da wayoyi na jabu zai fuskanci hukunci mai tsanani. Jami'an rundunar sojin Najeriya sun hallaka mayaƙan ISWAP da dama a jihar Borno. Wasu 'yan damfara ta kafar sadarwa ta intanet sun rasa rayukansu sakamakon shan wasu ƙwayoyi a jihar Bayelsa. Ɗaruruwan magoya bayan jam'iyyar PDP da Labour Party ne suka sauya sheƙa daga jam'iyyunsu zuwa jam'iyya mai mulki ta APC. Kanin labaran kuka saurara, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau muna Asabar 9 ga watan Jumada Ula shekara ta 1444 bayan jiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan Disamba shekarar 2022 miladiya. Hukumar sadarwa ta ƙasa NCC ta ja kunnen al'umma kan sayan wasu wayoyi tare da yin amfani da su wanda hukumar bata yadda da ingancinsu ba. Hukumar ta bayyana hakan ne a lokacin da tawagar hukumar ta kama wani mai suna Yahaya Ado na Gezawa Communication Limited kan zargin sa da sayar da wasu wayoyi marasa kyau na kamfanin Joni. Hukumar ta ce bayan kama wanda ake zargi, ya gaza nuna wa shaidar fara sayar da wayoyi daga hukumar. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa shugaba a sashen aiwatarwa na kamfanin, Malam Salisu Abdu, shine wanda ya jagoranci tawagar. Malam Abdu ya nuna rashin jin daɗinsa dangane da wayoyi marasa kyau da waɗanda ba a amince da su ba suka yawaita a kasuwar wayoyi ta Beirut da ke Kano. Sanarwar da hukumar ta fitar ta yi gargaɗi ga da yin amfani da wayoyin da ba a amince da su ba, wanda hakan ka iya haifarwa da mutum asara. Hukumar ta kuma zayyano adadin wayoyi 1,891 daga kamfanoni mabambanta wanda hukumar ta yarje yin amfani da su a Najeriya. Daga cikin wayoyin da kamfanin ya amince da amfani da su sun haɗa da Nokia, Samsung, Huawei, LG, Itel, Sony da sauransu. Hukumar ta NCC ta ce dukkan wanda aka kama da sayar da wayoyi na jabu ga mutane za a ɗauki tsatsauran mataki a kansa. Jami'an rundunar sojin Najeriya sun hallaka mayaƙan ISWAP da dama a yayin wata musayar wuta da suka yi da su a garin Dambuwa da ke jihar Borno. Jami'an sojin sun hallaka mayaƙan ne sa'o'i kaɗan bayan da 'yan ƙungiyar ta ISWAP suka yi mubaya'a ga sabon shugaban su Abu Hussein Al-Qurashi. Kafin hallaka 'yan bindigan, sai da suka ƙaddamar da wani hari a garin Wajiroko da ke jihar ta Borno. Wata majiyar sirri ta shaidawa mai sharhi kan sha'anin tsaro Zogazola Makama cewa a lokacin da mayaƙan na ISWAP suka isa yankin, suka fara sanya bama-bamai, daga bisani kuma suka koma harbe-harbe. Jami'an sojin sun kwashe kusan mintuna 40 suna musayar wuta da 'yan bindigan ta da 'yan ƙungiyar ta ISWAP, wanda hakan ya sanya suka tsere ɗauke da raunukan. Bayan tserewar mayaƙan na ISWAP, wasu jami'an sojin suka na runduna ta 21 Jami'an rundunar sojin Najeriya sun samu nasarar hallaka mayaƙan ISWAP da dama a yayin wata musayar wuta da suka yi da su a garin Dambuwa da ke jihar Borno. Jami'an sojin sun hallaka mayaƙan ne sa'o'i kaɗan bayan da 'yan ƙungiyar ta ISWAP suka yi mubaya'a ga sabon shugaban su Abu Hussein Al-Qurashi. Kafin hallaka 'yan ƙungiyar, sai da suka yi ƙaddamar da wani hari a ƙauyen Wajiroko da ke ƙaramar da ke jihar ta Borno. Wata majiyar sirri ta shaidawa mai sharhi kan sha'anin tsaro Zogazola Makama cewa a lokacin da mayaƙan na ISWAP suka isa yankin, sai da suka fara sanya bama-bamai, daga bisani kuma suka koma harbe-harbe.
Jami'an sojin sun kwashe tsawon mintuna 40 suna musayar wuta da 'yan ƙungiyar ta ISWAP, wanda hakan ya sanya suka tsere ɗauke da raunuka a jikinsu. Bayan tserewar mayaƙan na ISWAP, wasu jami'an soji na runduna ta 25 suka yi musu kwanton ɓauna tare da hallaka su da motocin yaƙin su guda biyu. Daga cikin kayayyakin da jami'an sojin suka samu nasarar kwasowa na mayaƙan sun haɗa da bindiga ƙirar F9 guda ɗaya da AK-47 guda biyu da bindiga da ke harbo jirgin sama guda ɗaya da harsasai da kuma gurneti guda 35 da sauran wasu kayayyaki. Wani mai buƙata ta musamman mai suna Mustapha Sufiyan Yahaya ya kawo ziyara ta musamman mujallar Matashiya daga jihar Nasarawa domin nuna yabawa da ayyukan da tashar take yi. A yayin ziyarar da Mustapha Sufiyan ya kawo a yau Asabar, ya bayyana cewa ya kwashe tsawon shekaru 5 yana bibiyar shirye-shiryen Matashiya ganin yadda suke amfanar da jama'a. Cikin wata ganawa da mujallar Matashiya ta yi da shi, ya bayyana yadda yake jin daɗin shirye-shiryen na mujallar ta Matashiya.
Na zo ne domin kawo ziyara domin ganin yadda wannan gidan tasha yake gabatar da shirye-shirye masu muhimmanci. Na daɗe ina bin wannan gidan rediyo da talabijin, so shi yasa na kawo ziyara domin ganin yadda suke gudanar da al'amuransu, kasancewar nima wato ina da alaƙa da jarida ta fanni da yawa.
Sannan ya ƙarfafa gwiwa don ganin an ci gaba da ayyuka wajen wayar da kan jama'a domin ci gaba kamar yadda ya saba gani a mujallar ta Matashiya. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya da Instagram Mujallar Matashiya da kuma Facebook Mujallar Matashiya ko kuma Twitter @matashiya, ko kuma ku bayyana min ra'ayinku ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki na
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Wasu 'yan bindiga sun kai hari wani babban masallacin Juma'a da ke kan titin Okorodo a jihar Delta a safiyar ranar Juma'a a jihar. Wani mazaunin garin mai suna Lere shine wanda ya bayyana hakan ga manema labarai. Ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 6:47 na safe a lokacin da mutanen yankin suke gudanar da sallar asuba. Lere ya bayyana cewa zuwan 'yan bindigan ke da wuya suka fara harbe-harbe a cikin masallacin, wanda hakan ya sanya mutane da ke kusa da gurin suka tarwatse. A yayin harin mutane 11 ne suka jikkata, inda mutanen yankin suka kwashe su bayan maharan sun bar cikin masallacin. Lere ya ƙara da cewa bayan kammala kai harin da 'yan bindigar suka yi cikin masallacin, sun shaidawa mazauna yankin cewa maharan sun tafi da wasu mutane uku cikin masallatan. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ya tabbatar da faruwar lamarin. Kakakin ya ce bayan harin sun aike da jami'an su domin fara gudanar da bincike domin kuɓutar da mutanen da ɓata garin suka yi. A wani labarin kuma, rundunar 'yan sandan jihar Bayelsa ta tabbatar da mutuwar wasu mutane huɗu 'yan damfara ta kafar sadarwa ta intanet bayan shan wasu ƙwayoyi da suka yi. Jami'an rundunar sun bayyana cewa lamarin ya faru ne kusan misalin ƙarfe 12 na daren ranar Juma'a a Yenagoa, babban birnin jihar. Jami'an sun ce matasan sun mutu ne a lokacin da suke tsaka da yin sharholiyarsu bayan samun wasu kuɗaɗe da suka yi.
Wani mutum wanda ya kasance ɗaya daga cikin abokin waɗanda suka rasa rayukansu ya ce sun rasa ran nasu ne a wani gida da ɗaya daga cikin su ta biya na haya. Ya ce ana kyautata zaton mutanen sun mutu ne bayan cin wani abinci mai guba da suka yi. Kwamishinan 'yan sandan jihar Benjamin Okolo ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce mutanen sun mutu ne sakamakon shan wasu ƙwayoyi da suka yi. Kwamishinan ya ce mutanen su biyar ne, amma ɗaya daga cikinsu bai mutu ba, wanda shine ya shaida hakan a kan abin da ya sanadiyyar mutuwar mutanen. A nan ma rundunar 'yan sandan jihar Zamfara haɗin gwiwa da jami'an sa kai sun tabbatar da kuɓutar da wasu mutane 15 da aka yi garkuwa da su tare da kama 'yan bindiga guda bakwai a jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Yusuf Okoli ne ya tabbatar da hakan a lokacin da yake holan ɓata garin ga manema labarai a ranar Alhamis. Kole ya bayyana cewa sun samu nasarar kuɓutar da mutanen ne a ranar Litinin bayan kwashe kwanaki 50 da suka yi a hannun 'yan bindigan. A yayin holan, kwamishinan ya ce rundunar ba za ta gajiya wajen ganin an tabbatar da ingancin tsaro a jihar ba. A cikin wata takarda mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Muhammad Shehu, ya ce daga cikin 'yan ta'addan da aka kamo ana zargin mutane shida da laifin tsoratarwa da kuma karɓar kuɗaɗe daga mazauna ƙauyukan jihar. Shehu ya ƙara da cewa kuɗin da suka samu a hannun 'yan bindigar sun kai naira 70,000 wanda 700,000 wanda suka karɓa daga mazauna ƙauyukan ƙananan hukumomin Anka a matsayin kuɗin haraji. Kakakin ya ce jami'an sun kuma kama wata mata wadda ake zarginta da sayarwa da 'yan bindiga makamai a jihar. Kazalika Shehu ya ce matar ta ƙware wajen sayarwa da ɓata garin. Kazalika Shehu ya ce matar ta ƙware wajen samarwa da ɓata garin makamai wanda take yi. Muhammad Shehu ya bayyana cewa bayan kuɓutar da mutanen an miƙa su zuwa ga asibiti domin duba lafiyarsu. Masu kallon mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace sa Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sa da ku Ahmad Murtala Ibrahim da taimakon yaya Bala Fakini, Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance lafiya.